Hello guys, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a wannan video. A wannan video ina so na muku explainer akan financial market ɗin nan. Kamar yadda kuka sani, misali trading ɓangare ne da ake making income a online ɗin nan. Misali crypto trading ne, forex trading ne, abubuwa ne da zaka iya making income da su a wannan online space ne. So akwai misali abubuwan da nake so mai duba a kai. Misali, for instance, in kana a matsayin beginner ko kuma a ka fara trading amma kana ta rumbling, ka rasa ma wanne market ya kamata a ce ka tsaya ka yi trading, misali wanda za ka zama profitable a wannan market ɗin, ko kuma as beginner ka rasa wanne market ya kamata ka fara trading. A wannan video zan comparing duka like waɗanda nake ganin su ne market ɗin da ya kamata ka fara considering a lokacin farko da za ka fara trading. So sai mu yi ranking duka waɗannan markets ɗin. So kind of kowanne sai ka ga ga advantage in shi, ga disadvantage in shi, misali ga abin da misali kai kamar situation ɗin da kake lokacin da kake misali yanzu. So za ka yi deciding da kanka cewa ga market ɗin da ya kamata ka fara trading a wannan time ɗin. So wannan video ne da na ce muku zan haɗa muku duka like markets ɗin da nake ganin cewa su ya kamata ka fara considering a lokacin farko da za ka fara trading career ɗinka. So da wannan nake cewa kuma idan wannan wani topic ne da kake da interest a kai, kai liking wannan video, then mu fara lecture ɗinmu kamar haka. Misali ka san wacce market ce ya kamata ka yi trading. Misali a nan ɓangaren na muku comparing abubuwan da duka ya kamata ku sani akan ɓangaren stocks, forex, crypto, duka wa'annan markets ɗin, abin da za ku sani kafin ma misali ka yi choosing market ɗin da za ka yi trading. Tunda misali wani misali most of the time zai zo lokacin farko da ya fara abin da ya shafi wannan trading thing ɗin, so zai yi complicating in an ce misali ga market kaza, ga market kaza, wacce market ma ya kamata ya yi trading ko kuma wani abun. So basically nan in kun lura market guda uku ne choosing. The reason why I choose market guda uku, akwai previous video da na ɗora wanda market uku ɗin nan kawai na focusing a kai, saboda misali, for instance, ina approaching beginners ne a wannan videos ɗin da nake ɗorawa. So for instance ina so bana so na kawo market su indices, bonds, na yi complicating abubuwa. Let's keep it simple. So ɓangaren market inda na ce za mu yi focusing a kai su ne wannan stocks, forex, crypto. So sai ka duba ka ga ya yanayinka, wacce market ya dace ka yi trading. Kowace market sai ka ji me kenan a ɓangaren wannan market ɗin, sai ka san cewa to ga market ɗin da ya kamata a ce ka yi choosing ka yi trade ɗinka. So wa'annan markets ɗin guda uku su za mu yi duba misali a nan ɓangaren. Then first step, misali za mu fara duba akan abin da ya shafi ɓangaren misali capital in za ka trading wa'annan misali markets ɗin. So normally, for instance, in za ka fara trading wa'annan markets ɗin, abin da ya shafi ɓangaren misali capital, so a karon farko muna da ɓangaren stocks. Stocks kana buƙatan capital sosai, high capital, kafin ka fara trading gaskiya ya zama da cewa kana making wani good profit. Kana buƙatan capital, high capital, kamar misali kuɗi mai ɗan yawa kenan. Ɓangaren abin da ya shafi forex, kana buƙatan kuɗi madaidaita zuwa 'yan kaɗan kafin ka fara trading forex kana making income. While crypto ma haka, kawai medium to low ne, kana buƙatan ɗan kuɗi ne ɗan kaɗan ka fara trading crypto. So ya danganta, in kana da kuɗi mai yawa za ka iya farawa, kana tsaka-tsaka za ka iya farawa, kuɗin kaɗan kaɗan ne za ka iya trading wannan market ɗin, both forex and crypto. Kawai dai ka sani the more kuɗin da ka yi trade da shi, the more yanayin abin da za ka samu, misali profit kenan. So comparison na wannan markets ɗin guda uku yana da kyau ma mutum ya yi understanding like kind of me difference ɗinsu da sauran abubuwan da suka ƙunsa ko in order misali ka yi decision na cewa to ai ga market ɗin da kake ganin za ka yi trade daga cikin waɗannan markets ɗin da na yi magana a kai. So first thing first, a matakin farko let's choose ɓangaren abin da ya shafi aspects ɗin da za mu yi focusing a kai. Normally nan ina so za mu yi focusing akan abubuwan da suka shafi ɓangaren liquidity, ɓangaren volatility na market ɗin, kamar irin yanayin nan liquidity, kamar irin yanayin saurin ƙarfin misali saya da kuma sayarwa. Nan ɓangaren volatility, yanayin irin sauka da tashi na kasuwa. Ɓangaren trading hours, yanayin lokutan da ake trading misali. Then transaction cost, kamar irin transaction fee ne Da za ka biya kamar irin charges ne, ya danganta daga broker ɗin da kake amfani da ita ko. Then ɓangaren accessibility, kamar yanayin yadda za ka yi accessing wannan abun, ya danganta kana daga ina ne za ka iya amfani da shi. So ɓangaren regulation, kamar irin yanayin misali akwai ƙasashen da sun karɓi kaza, ai ba su karɓi kaza ba, misali yanayin irin wannan abun. So a matakin farko za mu fara duba akan misali abin da ya shafi gefen stocks. Ɓangaren stocks, normally za mu fara duba akan liquidity nasu. Gefen liquidity a stocks, suna da liquidity sosai, musamman wasu daga cikin high companies da suke misali a ɓangaren stocks, kamar irin su Apple da sauran irin wannan misali big companies ɗin, misali suna da liquidity sosai a ɓangaren stocks ɗinsu. Then moving on to abin da ya shafi ɓangaren crypto. So mafi yawan manyan coins suna da liquidity sosai. Wasu ƙananun altcoins ba sa da liquidity. Manyan coins kamar irin su like misali su Bitcoin, Ethereum, so kind of wa'innan coins ɗin suna da liquidity sosai. Wasu kuma altcoin daga ciki irin ƙananu, so ba sa da liquidity sosai, wasu altcoins kenan. Then ɓangaren abin da ya shafi forex market, so extremely high for major currency pairs. Mafi yawan manyan currency na ƙasashe suna da liquidity sosai, kamar irin misali su euro, USD, so GBP, JPY, irin wa'annan misali pairs ɗin suna da liquidity sosai. Then ɓangaren volatility ɗinsu, kamar yanayin irin yadda suke kamar irin saurin tashi, faɗuwa da sauransu. Ɓangaren stocks abun moderate ne, ba a cika samun irin yanayin tashi sosai. Wani lokacin za a iya samu saboda akwai manipulation da ake yi a kowace kalan industry na market in dai trading ne ake yi. So wannan dai is moderate. Mafi yawa stocks market bata zama volatile kamar irin compared to wa'annan forex da kuma crypto market ba. So that is why sometimes as beginner ma za ka iya trading stocks, but ka sani you need capital in order ka samu kai making wani abu a stocks market gaskiya. Then moving on to abin da ya shafi ɓangaren crypto. Ɓangaren volatility is very high gaskiya a ɓangaren abin da ya shafi crypto. Coin yana yawan faɗuwa da tashi. Kowanne time za ka iya ganin cewa an samu coin ya faɗi ko kuma ya tashi. So that is crypto market kenan. While kuma ɓangaren forex market, moderate to high. So za a iya samun cewa akwai wasu pairs da ba sa yawan irin faɗuwa kasafai ko kuma yawan tashi. Akwai pairs inda kuma suna yawan irin wannan abun, kamar ɓangaren su like gold da sauran irin wasu pairs dai daban. Akwai wanda za a samu suna yawan faɗuwa, suna yawan tashi kuma. So that is forex market kenan. Trading hours, kamar yanayin lokutan da za ka misali irin samu kai trading kowanne kamar market daga cikin wayannan markets. So a ɓangaren stocks market, mafi yawa misali normally in kana using kamar Eastern time, za ka iya searching misali kamar yanzu wanda yake a Nigeria, ka saka misali EST time to kamar converted to local time ɗinka misali. So 9:30 a.m. zuwa misali 4 p.m. local hours kenan. So this mean like za ka iya converting wannan EST time ne zuwa like local time ɗinka, ka gani ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa ne kenan ake buɗe trade, ake rufewa. Then ɓangaren abin da ya shafi crypto market, so ana trading crypto market 247 ne, 247 ake trading crypto market. Ko yaushe ka tashi, cikin dare ne, da rana ne, da safe ne, za ka iya trading crypto market. Then abin da ya shafi ɓangaren forex market, forex market normally ana trading a cikin sati so biyar a rana, ranaku 5 a sati. Zai zama na cewa misali 24 hours ne kowace rana, but a cikin wannan satin zai zama na cewa kwanaki 5 ne ake samu a yi trading. Then ɓangaren transaction cost, Na ko wannan markets ɗin, kamar fees ɗin da zaka biya lokacin da kake trading kenan ko. So ɓangaren wannan misali stocks, low to moderate, many many commission free brokers. So akwai misali kamar for instance irin akwai brokers wanda suna da fees but baya da yawa. Akwai brokers da suna da fee matsakaici za a ce. Then akwai kuma brokers ɗin da ba sa da fees in za ka yi trading stocks. Mafi yawa irin wannan brokers ne da suke tasowa kamar sababbi, kawai suna buƙatan irin kamar su yi gaining suna su ma a industry ɗin. So ba su saka fee ba, maybe for the first time da suke sababbi, suna so sai sun yi gaining kamar trusting na customers da sauransu maybe kafin su canja irin yanayin tsarin su. So moving on to ɓangaren abin da ya shafi crypto. So price include trading and withdrawal fees. Normally misali akwai, ya danganta a trading, muna magana ne akan abin da ya shafi trading kawai na crypto. So normally akwai fee da kake biya duk lokacin da ka buɗe position a cikin market. So ya danganta wacce broker za ka yi amfani da ita, ka san ya yanayin fees ɗinsu yake, saboda ka san so in the long run ga abin da kake biya lokacin da kake trade, ka san cewa kuma ya yanayin irin risk to reward ɗinka yake. Ka tabbatar cewa whenever you take a trade a wannan broker ɗin, so if you are in profit, it covers everything. Fees ɗin baya da yawa, but yana da kyau kai considering lissafa shi, amfani da shi kenan. Then ɓangaren abin da ya shafi forex industry. So akwai ɓangaren spread da ake amfani da shi a ya kamata ka sani. Ɓangaren ya danganta, a forex za a iya samun akwai wanda suke low, baya da yawa spread in misali. So wasu kuma misali brokers commission suke charging, kamar irin misali za su ce ga kamar 0 point kaza za ka biya a trade inda kai maybe na $10 for instance, misali nake baku. Maybe a trade inda kai na like $100, maybe za a ce still trade fees in low ne. So ya danganta, ko ina dai kai trade za a samu cewa idan babban broker ce kai amfani da ita, suna da fee inda za ka biya in order ka samu kai accessing wannan misali ka buɗe position. Then accessibility. Accessibility kamar yanayin irin yadda za ka yi accessing na wannan misali abun, kamar a ce kana wata ƙasa ka samu damar misali yin trade. So normally misali a ɓangaren stocks is accessible through many online brokers. Kamar misali yanzu in dai ko ina kake, a kowace ƙasa kake, kana da access maybe da internet connection. So duka wata me ake cewa abun online broker za ka samu mafi yawa suna da option na abin da ya shafi stocks. Then popular ones nake magana kenan. Then moving on to crypto, accessible via various crypto exchanges. A crypto akwai exchanges da dama wanda suke top ones ne. So normally most of the coins da zaka ce kai trading zaka samu a cikin wannan misali exchanges ɗin. Then ɓangaren abin da ya shafi forex industry, accessible through numerous forex brokers. Misali wannan misali akwai brokers da suke a ɓangaren su ma forex industry. So za ka iya accessing wannan, ya zama na ce kamar misali wannan broker za su bari kamar misali ka yi linking account ɗinka da MT4 naka ko kuma MT5 naka in order ka samu ka dinga taking trade ɗinka. So ɓangaren regulation, ƙasan da kake cewa za a bari kamar ka yi amfani da kaza ko kuma menene. So akwai irin wannan abun da ya kamata ka yi considering, ya danganta. So highly regulated by financial authorities. Ɓangaren misali stocks, normally duka wasu financial authorities na country zaka samu cewa so sun yi regulating wannan misali stocks ɗin, you can normally trade it without any issue. Then ɓangaren abin da ya shafi crypto, less regulated, varies by region. Akwai countries inda normally sun accepting crypto, like ba wani issue, za ka yi amfani da cryptocurrency. Akwai kuma countries inda like kind of har yanzu ba su yi adopting a abin da ya shafi ɓangaren cryptocurrency ba. Then ɓangaren crypto forex market of one, highly regulated in major markets. So mafi yawa za ka ga cewa A kowace ƙasa suna da currency nasu. So normally markets in wannan ƙasashen zaka ga cewa so sun yi regulating abin da ya shafi ɓangaren forex market, mafi yawa ana samun haka. So this is all abin da ya kamata misali a ce ka sani maybe a matakin farko da kake fara ko kuma ka ce za ka fara abin da ya shafi ɓangaren career ka na trading. So wannan su ne abubuwan da muka yi discussing a kai ɓangaren markets. Wannan market guda uku, stock, forex, crypto, su muka yi discussing a kai. So na tabbatar zuwa yanzu da ka ji duka abin da ke faruwa a wayannan markets in, so comparison nasu, za ka iya selecting depending on your situation yanzu cewa ga market inda kake ganin ita ya dace ka fara trading depending on yanayin da kake a yanzu, kamar yadda na ce. So da wannan kuma nake cewa I like wannan video, zan gan ku a video na gaba. That was shot by me, ABTech.